بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت، إن الذي أحياها لمحيي الموتى، إنه على كل شيء قدير. إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا. أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟ اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, ba mu gushe ba muna bin ayoyin Alkur'ani mai girma, muna fassara shi gwargwadon sani, gwargwadon iko, gwargwadon kuma lokaci. Ubangiji yana cewa ma yulaqaha, ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna cewa ayyuka kyawawa da munanan ayyuka ba za su zo daidai ba. Saboda haka idan wani abu ya auku tsakaninka da wani ɗan uwanka musulmi, wannan wajen gina relationship tsakaninka da ‘yan uwanka musulmi, don musulmi ɗan uwan musulmi ne. To, idan wani abu ya ɓaraka tsakaninku na fitina, to in kana so ka tare, ka tare da hanya mafi kyau, ba wai ka rama ba, ba ramuwar gayya ba, a'a. In ya yi maka abu ba kyau, ka yi ƙoƙari ka yi masa abu mai kyau, don ka koya masa Ɗabi'u irin na musulunci, sa'an nan kuma ka cancanci lada mai yawa a wurin Allah, shi kuma ya kuɓuta daga azabar Allah wanda zai same shi wajen ta'adda kan mutane. Amma wannan ɗabi'a na kyakkyawan hali da kuma daf'i da abu mai kyau baya samunsa, ko kuma Allah baya ba sai ga waɗanda suna da cikakken haƙuri, ko kuma waɗanda sun haƙura sosai. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim, baya samun ta daidai sai mutumin da yana da rabo babba a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Mutumin da Allah ya bashi rabon lahira a nan duniya sai ya koya masa darasi na kyawawan ɗabi'u. Amma mutumin da bashi da rabo a lahira, to shaidanu su ne abokan wato zaman shi, su ne abokan shawaran shi, su ne waɗanda suke jefa masa wato kokonto da shakku a zuciya. Allah ya kiyashe mu. Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Idan ka kasa yafewa, ka samu wani shakku ko kuma kokonto ko kuma wani abu na shaidan na cewa sai ka rama, to a nan mafakarka shine Allah. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kamar yadda shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana gaya mana kullum cewa idan wato wani abu ya same ku, ku nemi wato ku nemi taimako daga Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan in shaitanal insi ko in shaidanin mutane ne ya fisgo ka, ko kuma shaidani na gaskiya ya fisgo ka, duka dai wato baka da wata dabara sai dai wato ana nufi waswasi. In waswasi ya shiga zuciyarka akan sai ka rama, to a nan fa ya kamata ka nemi wato tsari daga Allah Tabaraka wa ta'ala, domin mutum da shaidan dukansu da aljannu duk suna hannun Allah. Ka nemi Allah Ubangiji ya tsirar da kai. Kamar dai kare ya tashi yana so ya sare ka, to me zai faru? Wato kare yana so ya sare ka, menene abin da za ka yi? Mai shi za ka ce mai shi ya riƙe karensa kar ya cuce ka, ko ba haka ba? To shaidan ai mai shi Allah ne, shine ya halicce shi, kuma shine mamallakin shi, kuma yana hannun Allah. Ka nemi tsaro wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya kuɓuta daga wannan, kullum in ya tashi sallah sai ya ce a'udhu billahi samii'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, wato nafathihi, wato abin da yake jefa a cikin zukata. Yana neman tsaro a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya kuɓutar da shi daga dukkan sharrin shaitan. Haka kai musulmi kamata ya kai kullum ka ce Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi.
إنه هو السميع العليم.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shine mai yin addu'a ga bayinsa waɗanda suna, wato waɗanda suna roƙon shi, da kuma shine masanin buƙatunsu, masanin abin da yake cikin zukatansu na buƙatu, shine kuma mai ikon biya, zai biya musu.
ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر.
Yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala bayyanannu, wa'anda kowa da kowa sun zama daidai wajen ganinsu. Wato daga cikin ayoyinsa ababayen mamaki, ayoyinsa abun lura ga mai hankali, dare wanda zai zo ya rufe duniya duk gaba ɗaya, kuma hikimar ciki mutane su huta. Wan nahara, da kuma rana ya zo ya haskaka duk duniya, saboda me? Saboda mutane su wala. Wato banda wannan kuma halittansu na mamaki, kuma aikinsu na kullum sun dukufa su je, su zo, su je, suna zirga-zirga ba gajiya, ba a ce yau rana kanta ya yi mata ciwo ba za ta zo ba, ko kuma wata, ai wata yau wani abu ya kama shi, ko ciwon kai, ko kuma wata wahala ta hana, babu wannan. Kullum dare da rana, rana ta fito da rana, wata ya fita da dare, taurari suna nan sun kewaye su, dukansu mun san kaɗan ne daga cikin aikin da Allah ya sa su suna yi, sauran ayyukansu ba mu sani ba. Sai dai waɗannan kuma malamai na tanjimi suna da nasu ra'ayi, suke in abu kaza ya kaza, taurari kaza ya fita, kaza zai faru. To wannan in an bi ka'idar al'ada haka ne, daidai ne. Al'ada wato Allah yana kawo kamar mu ce lokaci kaza in ya bayyana ruwa yana zuwa, Ruwa yana zuwa. In kuma taurari kaza ya zo, to duniya za ta bushe daga damina. To waɗannan duk an sani, ana samun su a cikin ilmul falaki. Amma fa haƙiƙa shine kai ka lura, hankalinka ya wuce nan, ka san Allah ne ya shirya waɗannan abubuwa duka. Taurari ba shi da ikon yi maka komai, ranan ba ta da ikon ta baka haske, wata ba shi da ikon ya baka wani ƙa'ida. Kuma Allah ya sanya waɗannan abubuwa banda wannan buƙatu da na kowa da kowa ɗin nan, da su muke iya sanin kwanaki, mu san kuma lokuta na abubuwan da muke yi. Lokaci kaza, wato wata yana da kaza, muna da abu kaza, ko ba haka ba? Saboda a san lokuta, wa'adudduka, zan baka, ka bani bashi, ya baka bashi a wata har zuwa wata kaza, kwana kaza, daga wata kaza za ka zo ka biya, ko kuma shi ya zo ya biya ka. To waɗannan abubuwa duk buƙatu ne wanda an sani. In kamar wata ya tsaya, da kwana kaza za a fita Arafa, da kwana kaza za a yi Arafa, da kwana kaza za a yanka layya. To waɗannan abubuwa duka Allah ya ƙaddara muna sanin su da wata, in ka wato ashhur. Idan babu wannan, ba za a iya a gane ba, sai an bar mu haka sumul haka ba wani bayani. Saboda haka Allah yana ce yana daga cikin ayoyinsa halittar dare da rana da rana da wata, wato dare da rana da kuma rana ita kanta da kuma wata shi kanshi da kuma abubuwan da ya rassanta gare su na amfanin mutane. Duk waɗannan ayoyi ne na Allah. La tasjudu lishamsi, kada ku kar ku yi wa rana ibada, kar ku yi mata sujada, kar ku yi mata ibada. Wala lil qamar, kar ku yi wa wata sujada, ai kar ku yi mishi ibada, kar ku bauta ma rana, wata da rana. Wasjudu lillahi, ku bauta wa Allah maɗaukakin sarki, shine za ku sadaukar da kawunan ku gare shi, wato ku yi sujada gare shi, ku yi ibada gare shi. Shi sujada dai ishara ne na cewa lalle lalle ya Ubangiji, na bi ka sawu da kafa, wato yadda suke Hausa suna faɗa, na bi ka gaba ɗaya, na sadaukar da kaina gare ka, ba ni da wata dabara, ba ni da wani wato nishaɗi, ba ni da wani abun yi sai abun da ka gaya mini. Ya Ubangiji, ni bawanka ne, a ƙarƙashin ikonka ne. To shine kana sujada tare da wato sani cewa lokacin da ka yi sujada, jikinka ya yi sujada, hankalinka ya yi sujada, zuciyarka ta sujada, duk wani gaba a cikinka na zahiri da na baɗini duk gabaki ɗaya sun yi sujada. To in haka ne, ashe duk abubuwan da aka hana gabaki ɗaya ka ɗau alkawari ba za ka aikata su ba. Duk abubuwan da sun wajaba kuma ka ɗau alkawari za ka aikata. Shi ne dai sujada muhimmancinsa.
فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Wato ku sadaukar da, ku yi sujada, ku yi bauta ga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya halicce su, in dai kun kasance kuna wa Allah ne ibada. Ma'ana dai in dai ka yarda kai musulmi ne, to ka sadaukar da kanka ga Allah Tabaraka wa Ta'ala a lokacin, ka kyautata tunaninka, ka tsarkake zuciyarka, ya zamana ba komai a ciki sai abin da Allah ya saukar ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama na awamiru da sauran abubuwa duka. Fa in istakbaru, idan kuma kafirai ɗin nan masu bauta wa gunki sun yi girman kai, sun ki wato su bi, falladina inda rabbika, sani waɗanda suna tare da Ubangijinka, su ne mala'iku, yusabbihuna lahu bil laili wan nahar, suna tsarkake shi, wato suna kyautata zukatansu, suna tsarkake zukatansu ga wani wato abin nan, wani abin nan aƙida wanda ba za ta dace da zatin Ubangiji maɗaukakin sarki ba. Saboda haka su suna tasbihi dare da rana, wahum la yasamun, kuma ba sa gajiya daga wannan, domin abincinsu da abun shansu da abun rayuwarsu duk gabaki ɗaya, nishinsu da komai nasu, futawarsu da gajiyawarsu da baccinsu, inda da za su yi bacci ba za su yi bacci ba, duk wani halinsu tasbihi ne da zikiri da ambato da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Falladina inda rabbika sun wadatar. Idan su waɗannan sun yi girman kai, sun yi ɗagawa, sun yi jidali, sun yi saɓai, wato sun kafa hujjoji na ƙarya iri-iri don su yi wa annabi jidali, su yi wa annabi saɓani, to waɗanda suna tare da Allah ɗin mala'iku, Ai suna nan tare wajen Ubangijinka dare da rana, suna tasbihi dare da rana, suna godiya dare da rana, suna sujada dare da rana, wato ba sa gajiya. Haka mumin ya kamata ya koyi da waɗannan. Wa min ayatihi.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Yana daga cikin ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. A farko dai mun yi magana akan wato dare da rana da rana da wata, ko ba haka ba? To mun ce abun mamaki cikinsu akwai ayoyin Allah cikinsu, a cikin halittansu, a cikin kuma amfaninsu. Haka a nan kuma yana ce,
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة.
Wato yana daga cikin ayoyinsa kullum sai ka ga wani lokaci, in lokacin rani ya zo sai ka ga ƙasa wato ta khashi'a, tana tawali, wato busasshiya, ba ta da komai, ko kuma matacciya ta mutu, abubuwan da suke kanta duk sun mutu, tsirai sun mutu, ciyayi sun mutu, ta zama sumul, ba komai ma, iska yana ta kaɗa abin da yana bayanta, ko ba haka ba? Iska yana share ta ita ƙasar. Khashi'atan ma'ana dai ba ta da wani zabura ko kuma fita, nuna dai ƙasaita, nuna kyawu, da duk waɗannan abubuwa za su tafi.
فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Idan kuma mun saukar da ruwa a kanta, wato idan mun saukar da ruwa a kanta, sai ka ganta ta girgiza, ta ƙasaita, warabat kuma ta yi girma, ta kumbura, abubuwa kuma su tsirrai da sauran suna fita, ihtazzat rabat, wato sai ta ganta ta rayu, ta tashi, abubuwan da yana cikinta sun fita waje, ga fure, ga tsirrai, ga 'ya'yan itatuwa masu kala iri-iri, masu ɗanɗano da iri-iri da sauransu, duk sai su fita, sai su fita, ta ga wato wata rayayya.
إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
Wannan kuma aya dama Allah ya shirya shi don yadda yana so ya yi damuna na kullum ma zai iya yi. In yana so ya yi rani na kullum ma yana yi. In yana so ya yi bazara na kullum ma yana yi. In yana so ya yi wato abin nan rani na yau na kullum ma yana yi. Amma ya nuna mana kowane shekara, ka san wa'azi in kana yi shi kullum watakila a ɗauka ya zama al'ada a gaji da kai. Amma in kana yi daga lokaci lokaci, mutane za su fi amfana da shi, za su fi gane shi. To Allah yana mana wannan damina yana kawowa bayan wata 12 ko wata 9 ko wata 7 a bisa bambancin ƙasashe. To wannan Allah Ubangiji yana nuna mana ƙasa ta mutu ta rayu. Wannan ya nuna mana ayar tashi bayan mutuwa. Wanda ya raya ƙasa da ruwa ya sauka a kanta bayan ta mutu, zai raya matattu. Yana raya mutane idan sun mutu. Ko ba haka ba? Innal ladzi ahyaha, wanda raya ƙasa da tsirrai da ciyayi da sauransu ɗin nan, la muhyil mauta. Wallahi shine mai raya matattu idan lokacin tashin su yayi bayan sun mutu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi yana, wallahi Allah din yana da iko akan dukkan komai, saboda ba abin da zai gagare shi. Wannan aya yayi muku saboda ku tuna, in tunda ya raya waɗannan abin da da babu su, to zai raya ku bayan kun zama dukan ku ƙasusuwa, kun zama babu, to za ku tashi.
إن الذين يلحدون في آياتنا لا يخفون علينا.
Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yana ce ilhadi shine ka sanya magana ba irin wurin shi ba. Wato ka ajiye, ka sanya magana, ka canza magana, ya zamana abin da dai ake yi ba shine abin da kake nufi ba. Wannan shine ilhadi. Yawancin su in an matsa musu, a ai mu ba mu ƙi abin da ka zo da shi ba, amma hakika ka sun ƙi shi. Innal ladina yulhiduna fi ayatina, sani waɗanda suna ilhadi a cikin ayoyinmu, suna caccanza su, suna wato suna karkatar da su ɗin nan, la yakhfawna alaina, wato ba wai ba ma ganin su ba ne, ba su ɓuya gare mu. Muna ganin su, mun san abin da suke ciki.
أفمن يلقى في النار خير أم من يأتي آمنا يوم القيامة؟
Shin mutumin da wato za a jefar da shi cikin wuta saboda munanan ayyukansa, shin wannan mutum shi ya fi alheri ko mutumin da Zai zo amintacce, cike zuciyarsa cike da imani ranar kiyama? Wanne ya fi a cikinsu? Lalle mumin ya fi kafiri.
اعملوا ما شئتم.
Ku yi duk abin da za ku yi a duniya, gwargwadon abin da kuka yi za a saka muku.
إنه بما تعملون بصير.
Shi Allah kuwa yana ganin duk abin da kuke aikatawa. In alheri ne ma yana gani, in mummunan abu, kafirci, shirka, ilhadi, ƙarya, zamba ma duk yana gani, kuma zai saka ma kowa gwargwadon abin da ya yi.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم.
Sani waɗanda sun kafirce da ambato da Alƙur'ani yayin da Allah ya saukar musu, wato waɗannan haƙiƙa sun taɓe. Wa innahu, shi Alƙur'ani da aka saukar musu ɗin nan da sun sani, la kitabun azizun, wallahi littafi ne mai daraja, mai darajan gaske, littafi ne maɗaukaki a cikin duk abubuwan da za a ɗaukaka.
لا ياتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Suna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ka zo mana da shi nan ba gaskiya ba ne, suna ƙaryata Alƙur'ani. A'a, Alƙur'ani ɗin mabuwayi ne. La yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ƙarya ba ta zai ke mishi ta gaba ko baya, duk labaran da ya bayar na zamanin da ya wuce daidai ne haka, labaran da ya bayar na halin da mutane suke ciki haka, labaran da ya bayar na cewa daga baya kiyama za ta tashi kaza ka duk daidai ne. Wato ƙaryan baya ba ta zai ke wa Alƙur'ani ta gaba ko ta baya. Duk abin da Alƙur'ani ya faɗa haka yake, ba canji, ba ƙari, ba rage.
تنزيل من حكيم حميد.
Abun saukarwa ne daga Allah Ubangiji maɗaukakin sarki mai hikima, wato mai hikima abun godewa, mai hikima cikin halittansa, da kuma abun godewa a cikin duk abin da yake yi. Ka ga halittansa, ka duba, ka ɗauki turɓaya ko kuma dai wato ƙasa haka, ka gwada wannan ƙasa da kuma dutse. Ƙasa, turɓaya, ɗaya ma ba za ka iya ka ajiye shi kan ɗaya ba. Ga dutse, turɓayan ne, ya tara ta, ya tsara ta, ta zama ka, ta taru, ta taru, ta dunkule, ta zama gashi nan yadda take. An ce maka ka sare ta ma ba za ka iya ba. Ko? Wannan shine mafari, wato zarrat summa aljamadat. Sannan kuma ya zo ya halicci wasu abubuwa kamar itatuwa, tsirrai, ciyawa, menene. Ga sunan dai, ga suna hannunka, hatsi ko kuma gero ko abun nan, ka zuba ƙasa sai ya tashi. Ya tashi yana ci, yana sha, yana ci, yana cin takin ƙasa, yana shan ruwa, sannan ya tashi ya yi girma, ko ba haka ba? Amma fa Allah ya hukunta mishi ya zauna inda ya fita, saboda waɗanda suke wurin su yi amfani da shi, ba zai yawo ba. To sannan ya halicci wasu kuma suna iya walawa, dabbobi, tunda mutum ba zai iya ciyar da su kullum ba, dole sai sun yawo su da kansu sun ci. Ya shirya su, ya ba su rai, ya ba su jiki, sun tashi suna tafiya nan su je can su ciyar da kansu, kai kuma ka samu amfanin su. To in ka tsallake wannan, ka je kana duba wasu kuma sai ka ga wasu ga sunan tsakankani, sun fi ƙarfinka kuma ba su fi dabaranka ba. Kifaye a ruwa sun fi ƙarfinka, ka ce kana zaune ka ja su ka kawo su, ko tsuntsaye a sarari ba zai yiwu ba. Amma fa dabarunka kai ɗan adam, hankalin da Allah ya baka da khilafan da aka baka, kana iya kifin nan cikin ruwa kana cire shi ka kawo shi ka ci. Tsuntsu yana shan yayinsa, yana sararinsa, duk da ƙarfinsa, duk da dabarun da ya sani, kana kama shi ka kawo shi gida. Allah Ubangiji ya yi haka, ya kawo ka kai ɗan adam wanda aka halicce ka bayan dukkan halitta, kuma ya baka hukuncin su duka. Ko aljannu ba su kai ka ba, domin aljannu ba sa iya su bayyana kansu, amma kai kam kana nan kana yawo kanka a ɗage, ba ruwanka, kana shiga nan ka fita nan. Allah na kiyaye ka, ya haɗa ka da mala'iku 10, suna kiyaye ka wajen shiga da fita, ta bacci da abin nan rayuwa. Su suke hana maka tsutsotsin nan. Kana zaune sai ka ga tsutsa ya zo ya sare ka ko ya shiga wani wuri, amma ka yi bacci shikenan lafiya, ba zai zo ya shiga kunninka ba, ba zai zo ya shiga hancinka ba, ba zai zo ya shiga bakinka ba. Wa ya kare maka, kare ka da waɗannan? Allah shi ne ya kare ka da wasu waɗannan mala'ikunsa da haɗa su da kai.
Wayannan abubuwa duka in ka lura, ai haƙiƙa ayoyi ne na mamaki da Allah Ubangiji ya shirya saboda kai ɗan adam. To.
ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك.
To, la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Mai hikima wanda duk abubuwan da yayin ka lura da su zaka ga wajibi ne kanka ka gode masa, shine Allah uba tabaraka wa ta'ala. Ma yuqalu laka ya Muhammad, kayi haƙuri, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Ba a faɗin komai a kanka face abin da aka faɗa akan annabawan da suka riga ka. Duk wani annabi da ya zo an ce maƙaryaci ne, an ce mahaukaci ne, an ce masihirci ne, an ce mawaƙi ne, an ce kaza, an ce kaza. To kai ma waɗannan maganganu suna faɗa a kanka, amma ba za su kai ko ina ba, sai dai su gane menene. Inna rabbaka.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
To su sani fa lalle haƙiƙa Ubangijinka Allah Ubangiji ɗin nan mai yawan gafara ne ga waɗanda suka tuba, wa zu iqabin alim, kuma yana da tsananin azaba ga waɗanda suka mutu akan kafirci, kamar yadda ya faɗa wata aya, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Haka a nan ma abin da ya faɗa, inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim.
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
To an saukar da Alƙur'ani cikin harshen Larabci saboda su Larabawa suna ji tun da su jikokin Annabi Ibrahim ne, suna gani komai ya kamata a yi ta hanyar su. Saboda haka ba su zama Yahudawa ba, su zama kuma Nasara ba, sai kaɗan cikinsu ba su sun ƙi su shiga Christianity, sun ƙi dama can su shiga Yahudanci, ko ba haka ba? Aha, to wannan suna yi, sai Allah ya ce to bari a saukar muku da littafi da harshen ku na Larabci ɗin. To suka ce menene?
ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته.
Da mun sanya wannan Alƙur'ani mai girma wanda aka saukar ɗin nan, wannan Alƙur'ani mai girma ɗin nan, da mun sanya cikin harshen ajami, wato ba da Larabci ba, ya zo ya karanta musu shi, ko kuma ka zo ka karanta musu shi ya Muhammadu.
أأعجمي وعربي.
Yaya zai yiwu haka? Annabi balarabe, ajamiyun, Qur'ani ajamiyun da harshen ajamci, annabi kuma balarabe, wannan ai ba zai yiwu ba. Wasu kuma suka ce wato eh, haka ne dai, wannan ba zai yiwu ba. Ya za a haɗa tsakanin balarabe amma a saukar masa ajami? Ai ba saukar masa, an saukar ma wani ajami ne, shi kuma ya sace ya zo da shi, za su ce haka. To alhali kuwa Allah ya saukar da shi cikin harshen Larabci.
قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء.
A'jamiyun wa arabiyun, wato a'jamiyun, a'jamiyun, wannan bisa kamar tambaya, a shin ajamiyun da kuma ga annabi balarabe, ai ba zai yiwu ba haka. Qul, ka ce musu, Alqur'ani ya sauka da harshen Larabci, kuma Allah ya sanya shi ya zama ga waɗanda suka yi imani abun shirya ne, yana shiryar da su hanyoyi iri-iri waɗanda suna kai ga yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ibada, ibada ta baki, ibada ta zuciya, ibada ta jiki, duka Alƙur'ani ya ƙunsa. Sannan kuma ya sanya shi ya zama abun warkarwa ne ga cututtukan da suke cikin zuciya.
والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى.
Waɗanda ba su yi imani ba kuwa, Alƙur'ani a wajensu, wato Allah ya sanya nauyin ji a cikin kunnuwarsu yayin da suna jin ayoyin Ƙur'ani, kuma shi wani Alƙur'ani makanta ne a cikin idanunsu, ba za su iya su ga abubuwan da yana magana a kansu, ayoyinsa, ayoyin Allah da suke suna yaɗuwa, suna bazuwa a cikin dukkan duniya. Ula'ika Yunadawna min makanin ba'id. Kaga waɗanda suna da nauyin ji, ai wato daidai da mutumin da yana wani wuri daban nesa can gaban kogi ko kuma teku, kana kiran shi zai ji ka ne? To tsakanin su, abin da yake tsakanin su da fahimtar Alƙur'ani kamar nisan da take tsakanin inda kake da kuma can gabanin tsallakar abun nan a teku.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه.
Har wa yau Allah yana ba annabinsa haƙuri, yana ce masa, hakika mun ba littafi Attaura da kuma alluna waɗanda muka ba Musa alaihi salam, amma fa waɗannan da ya iske su a zamanin kafiran da waɗanda sun yi da'awan su bi shi ɗin ma, sun bi shi ɗin ma, sun yi saɓani a cikin shi, cikin dai Attaura, cikin kuma littattafan da Allah ya saukar masa.
ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Ba domin wata kalma na jinkirta azaba har tashin kiyama ta riga daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, da an gaggautar musu da azaba a nan duniya kuma an yanke shari'a tsakaninsu da Musa. Haka nan kuma waɗannan tsakaninka da su.
وإنهم لفي شك منه مريب.
Lalle wa'annan suna cikin shakku daga Alƙur'ani ko kuma daga Attaura, shakku mai sa kokonto a zuciya.
من عمل صالحا فلنفسه.
To duk mutumin da ya aikata ayyuka na alheri, sakamakon gare shi zai koma, sakamakon kyawawan ayyuka ɗin nan gare shi zai koma.
ومن أساء فعليها.
Wanda kuma ya aikata ɓannace-ɓannace da sharri da shirka da kafirci, shi kuma sakamakon wannan munanan ayyukan da ya yi gare shi zai koma.
وما ربك بظلام للعبيد.
Ubangijinka baya zaluntan bayi, shi ba mai zalunci ba ne balle zalunci bayinsa. Ya ce, يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديت فاستهدوني أهدكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوت. Zuwa dai ƙarshen wannan hadisi mai tsawo. Can ƙarshe na ce, يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا. يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا. يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم فمن وجد خيرا فليحمد الله، من وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه. رواه مسلم. To, wannan hadisi ya nuna dai Allah Ubangiji ya sanya zalunci wato haramun ne gare, ya haramta zalunci ga kanshi, kuma ya sanya shi haramun ne a tsakaninmu. Kuma yana cewa cikin wani hadisi, ittaqu zulma fa innahu zulumatun yawmal qiyamah. Wato ku nisanci zalunci, ku mutane, ku nisanci zalunci, domin zalunci wato dufai ne iri-iri, gobe a lahira za su shamake ku ga ganin tafarkin aljanna ko kuma sirati, ba za ku iya ku yi tafiya daidai cikin nuri ba. Ahlul jannati ko ana sa musu haske a gabansu da bayansu. Lokacin da munafukai suna ce, ku jira mu, mu ma mu shiga cikin inuwan wato hasken ku, ku ce, a'a, ku jira, ku dakata, daga baya ku samu wani haske naku na kanku ku tafi a cikinsa. Su ko banda wuta ba abin da yake gabansu.
إليه يرد علم الساعة.
Allah Ubangiji yana cewa, wato sanin tashin kiyama abu ne wanda kullum mutane suna tambaya, yaushe kiyama za ta tashi, yaushe kiyama za ta tashi. To sanin wato lokacin tashin kiyama ɗin nan abu ne wanda za a komar da shi ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min zikri ila rabbika muntahaha. Ko ba haka ba? Allah kaɗai shine ya san lokacin, ilaihi yuraddu ilmu sa'a. Shi kaɗai za a komar da sanin lokacin da kiyama za ta tashi gare shi. Kamar an tambaye shi ne yaushe kiyama za ta tashi, to Allah kaɗai ya sani wannan, ni ban sani ba.
وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Shi ne masanin komai da komai. Babu itaciya wadda za ta fitar da 'ya'yanta daga murfinta lokacin da sun nuna, da kuma mace in ta yi ciki tana da yaro a cikinta, Lokacin da za ta haihu, wato ba wanda zai sani. Wato kiyasi ne ake yi, ko likitoci kiyasi ake yi yaushe, da yawa ma a ce ai lokaci ka za ta haihu sai ta yi bari. Wani lokaci kuma wato ana ce ai alhamdulillah komai lafiya, amma sai ka an yi bari. Duk irin waɗannan ilimin Allah ne ya kewaye da su, mutane ba za su iya su sani ba.
ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد.
Wa yawma yunadihim, ranar qiyama in an tsayar da su gabansa, gaban Ubangiji maɗaukakin sarki, sai su ji kira a ce wane da wane da wane, ana ambata sunayensu, a ce to ina ne gumakanku da kuke bauta musu tare kuna haɗa su da ni a can duniya? Qalu azannaka ma minna min shahid. Suka ce ai ya Ubangiji, tun lokacin da muna kabura ma kafin a fitar mu, mun ce ba mu san su ba, ba mu da wani, wato ba mu da wani wanda za mu iya mu gani, duka sun ɓace mana, mu ba mu san su ba ma. Su ma har ma wasu kuma su ce ai ba mu taɓa bauta wa waninka ba. To ƙarya ne. Kaga mutumin da a duniya yana ci ya rayu cikin ƙarya, kabari ma yana ƙarya, can ya je gaban Allah ma yana ƙarya, ya za a yi da shi? Sai dai wuta.
وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل.
Ya ɓace musu abin da da can suna bauta mishi, wato gunki ko kuma gumaka, sun tafi.
وظنوا ما لهم من محيص.
Saboda tsananin wurin sun yaƙinin cewa ba su da mafaka, ba su da maceci a wancan lokacin sai dai Allah. Allah ko sun yanke zumunci da shi tun suna duniya, ya za su yi?
لا يسأم الإنسان من دعاء الخير.
Al'adan ɗan adam wato baya gajiya, baya bari, baya yankewa, baya takaita wajen fatan ya samu alheri. Kullum yana neman ƙari, a ƙara masa rayuwa, a ƙara masa lafiya, a ƙara masa kyau, a ƙara masa arziki, a ƙara masa ‘ya'ya, a ƙara masa mulki, a ƙara masa duk da abin da aka ba an ɗanɗanar masa kaɗan a cikin yana so duka a bashi. Haka ɗabi'arsa shi ɗan adam, la yasamul insanu du'a min du'a alkhairi, wajen neman alheri.
وإن مسه الشر فيئوس قنوط.
To ai ni'ima in Allah ya baka tana da sharaɗi, shine ka gode wa Allah. Wannan shine abin nan. Kuma in massahu, in kuma wani sharri ya same ka, to ai ibada a nan shine ka yi haƙuri ka koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ko ba ka ba? Dama mun ce mutum ko yana cikin ibada, ko yana cikin sabo, ko kuma yana cikin wani kunci, ko kuma yana cikin yalwa a rayuwar shi, kullum abubuwa hudun nan Allah ya sanya suna kewaye da shi. Ba zai tarar da kansa sai a cikin ɗaya daga cikinsu, ko yana cikin ibada, ko kuma yana cikin sabo, ko kuma yana cikin ni'ima yana jin daɗi, ko kuma wani bala'i ya same shi yana cikin baƙin ciki, ko ba haka ba? To in kana cikin ibada ka gode wa Allah da ya arzuta ka ibada. In kana cikin ma'asiya ka tuba, ka koma ga Allah, ka roƙe shi ya tsare ka, kar ka faɗa a cikinta. Wannan ba biyu ba. Haka nan in ka kasance kana cikin wato kunci, abin ibadarka a nan shine kai haƙuri, ka roƙi Allah ya baka haƙuri. In kuma kana cikin wato ni'imomi, to a nan ka roƙi Allah ya baka ikon godiya, ka gode masa akan waɗannan ni'imomi, wato ka roƙe shi. Kuma a nan wajen kuncin an buɗe maka hanyar ka roƙi Allah, ka yi addu'a. Haka na wajen ni'ima an koya maka don ka gode wa Allah, don ka samu ƙari, ko ba haka ba? To duk dai in kana ibada an ce shuhudul minna, ka ga wato girman kyauta da Allah ya baka, shine sakamakon ibadan da kake ciki, shine shuhudu minnatillahi, kaga Allah shine ya baka wannan. In kana cikin masiya ka tuba, ka koma ga Allah. Shaidan shi ya shigo ka cikin waɗannan abubuwa, ka nemi Allah wato ya gafarta maka, ko ba haka ba? In kana cikin wato wani alheri ne da na ni'imomi, lafiya, arziki, ƴaƴa, menene, to nan kuma sai ka gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wannan ni'imomi, Allah ya ƙara maka su kuma ya kiyaye maka su.
Sannan kuma in kana cikin kunci, to Allah yana koya maka wata wato sifa na annabawa da manzanni, shine haƙuri ga abin da zai samu mutum a duniya na jarrabe-jarrabe da wahalhalu duka da su al'adan suna wa Allah haƙuri. To waɗannan abubuwa guda huɗu kullum kana tare da su.
ولئن ذقناه رحمة منا من بعد ضراء مسته ليقولن هذا لي.
To shine da mun ce iza wa in massahu sharru fa ya'usun qanut, in sharri ya same shi, wayo na halaka, ai na to shikenan, ai an same ni, maimakon shi Allah ya aza mini wanda ya ladabtar da ni, in koma ga Allah roƙe shi ya yaye mana wannan, sai ya ce a sihiri aka yi mini, wai ai baki aka yi mini, ai wani mutane ne suka yi mini abin nan, hannu aka yi mini, ko ba haka ba? To duk waɗannan abubuwa bai kamata musulmi ya tsaya a kansu ba. Wala ina zaqnahu rahmatan, idan kuma mun ɗanɗanar masa da rahma, mun kyautata masa da rahma, min ba'di darra'a masatu, bayan wato in yaye an yaye masa wannan bala'in da ya same shi, ya samu lafiya, ya ji daɗi, la yaqulna hadha li, zai ce ai na cancanci wannan ne, dama wannan nawa ne, dama ni ai ba abin da zai same ni. To ma azunnu sa'ata qa'ima, kafiri kuma sai shi kiyaman da suke faɗa ba za ta tashi ba.
ولئن رجعت إلى ربي إن لي عنده للحسنى.
To ai ko an komar da ko kiyaman ta zama gaskiya, a ce kamar yadda a nan ya bani waɗannan abubuwa duka, ko na koma gunsa ba abin da zai kai ni sai dai cikin rahama, ya zai kai ni gidan rahama, ya sa ni aljanna, ba wani abu. Wato wannan shine al'amnu min makrillahi, al'amanu min makrillahi.
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا ولنذيقنهم من عذاب غليظ.
Allah Ubangiji yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wannan kafiri da ya ce duk abin da ya samu na ni'imomi a duniya da wato da ƙarfin shi ko da dabarun shi ko da ikon shi ko da cancancin shi ne ya samu, da wanda yana ce in ya, wato kuma yana ce in ya mutu ma a can gidan kyau, gidan ni'ima za a kai shi aljanna. To wannan wato ba komai ba ne, wannan da'awa ne wadda ba ta da ma'ana. Falanunab
فلننبئن الذين كفروا بما عملوا.
To a wancan wurin da ana kiransu ɗin nan, a can ne za mu bayyana musu, za mu bayyana makafirai, za mu bayyana wa kafirai, ko kuma za mu wato nabbahar da su akan abin da suka aikata. Wala nuziqannahum, kuma za mu ɗanɗarar musu min azabin ghaliz, daga azaba mai kauri, ba azaba khafifi ba ne, a'a, mai kauri ne.
وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض.
Wa idza an'amna 'ala al-insani, idan mun jibintar ma mutum wata ni'ima muka bashi, a rada sai ya kawar da kai. In mun jiyar masa da daɗi, sai kaga yana ta ba'a, ba ruwan shi, wato ba tsoron Allah, ba tsoron gaba. Wa na'a bi janibi, sai kuma ya nisa da zatinsa daga wato bin Allah ko kuma bin Alƙur'ani. Wa iza massahu sharru, in kuma masifa ta same shi, wannan ma nau'i ne na wasu mutane, wasu kafirai ko kuma wasu masu sabo. Wa iza massahu sharru kuma fa zu du'a'in arid, in kuma wato abin nan sharri ya taba shi kuma sai kaga yana wato addu'a mai faɗi, yana ta addu'a babu wani tsayawa.
قل أرأيتم إن كان من عند الله ثم كفرتم به.
Qul ara'aytum, ku bani laba, ku gaya mini ya ku kafirai, ya Qurayshawa, in kana min indillah, in wannan alqur'ani ya kasance daga Allah ne fa, thumma kafartum bi, kuma kun kafirce da shi, kun ƙaryata shi, kun ƙi shi.
من ضل ممن هو في شقاق بعيد.
To wane ne ya fi ɓata ga mutumin da ya yi jayayya ya ware kansa daga ma'abota gaskiya, ya je can gefe mai nisa ya tsaya? Wane ne ya fi shi ɓata? Jama'a duka su ne ɓatattu ko shi kaɗai wanda ya ware kansa ɗin nan? Ai shi ne ɓatacce.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق.
Ubangiji yana ce sanurihim, da sannu za mu nuna musu gaskiyar ayoyinmu, fil afaqi, a cikin sasanni, wato fil afaqi da wato labaranmu game da zamanin da wuce, game da al'ummu da suka shuɗe, za mu nuna musu ayoyinmu da suka same su, gidajensu da abubuwan da suka bari a bayansu. Fil afaqi, wasu kuma sun fil afaq, wato ayoyin Allah da suke sasanni a sama, ƙasa, gaba da baya. Duk in ka kalli sama za ka ga ayoyin Allah ba iyaka, ƙasa in ka kalla ma ayoyin Allah ba iyaka. Wayannan duka Allah Ubangiji ya nuna musu, amma kuma da sannu zai buɗe musu asiran waɗannan abubuwa har ilimi da su yayi yawa, su gane hikimomin Allah cikin waɗannan abubuwa da suke kewaye da su. Fil afaqi fi anfusihim, da kuma kawunansu. Ai mutum shi kanshi littafi ne wanda an tara, ya tara a cikinsa, Allah ya tara a cikinsa dukkan duniya, ba abin da ba a samu cikin zatin ɗan adam.
أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Shin bai isa shaida ba, bai isa wato ya bayyana irin waɗannan abubuwa ba daga Ubangijinka bai isa ba? Shi ne yana nan tare da komai da komai, yana ganin duk abin da yana faruwa, yana tare da kai ɗan adam, duk abin da kake yana tare da kai. To ai ya isa shaida mutumin da yana tare da kai kullum, ya faɗi abu shikenan, yanda ya faɗa haka take.
ألا إنهم في مرية من لقاء ربهم.
Su waɗannan kafirai na Ƙuraishawa har yanzu fa suna cikin shakka game da saduwa da Ubangijinsu, wato suna shakkar saduwansu da Ubangijinsu.
ألا إنه بكل شيء محيط.
Lalle ya kamata su sani Allah Ubangiji ɗin nan ya kai ilimin shi ya kai dukkan komai, zarrafa ma fauqaha, duk Allah na sane da su, ya san kuma ina makomansu, ina mazauninsu, menene abin, wato menene farawansu, ina ƙarshen, duk ya sani.
Akwai yan uwa sun aiko tambayoyi. Na farko yana tambayan wurin sujada a karatun Alkur'ani ga wanda yake ba cikin sallah yake ba, zai iya yin sujada ba lokacin yin nafila ba?
To, Bismillahir rahmanir rahim. Makarancin Qur'ani in ya bi wato sujada, lalle zai yi sujada in yana da alwala. To idan ba shi da alwala, kaga yana iya karanta Alkur'ani amma baya sujada. To idan kuma ya zo sujada ba lokacin sujada ba, in sujada na shukur na godiya zai iya yin ta, amma na karatun Ƙur'ani ba bai kamata ya yi ba lokacin da ana cikin karhanci, lokacin kar ya zama ya daidaita da waɗannan kafirai masu sujada ga rana da sauransu.
Tambaya na biyu yana cewa nawa nisabin zakka yake a yau da kuma ya ake kaddara shi a kowace ƙasa?
To ai abun yana da ɗan rikitarwa, sai dai tunda saboda kullum yana canzawa. A wannan shekara 2020 ko? To a taƙaice dai yadda aka bayyana mini. Ni da na san dinarin ya kai abin nan 20, zakka ta wajaba. Kuma kowane shekara ana fidda zakka. Amma zamaninmu yanzu saboda zinari ɗin in shi ne abin aunawa, to dinari 20 ɗin kimanin miliyan 1 da 857 ko? 1,857,637. Shi ne kimanin shi ko? To dai jama'ar musulmi, ga shi ne dai bayani akan wannan matsala.
Domin matsalar dama ana iya tambayar bankuna, ana iya tambayar aikin gram ɗin nan. To, wannan kuma ina zato kaga wasu ƙasashen ma yana canza. Amma dai a Najeriya dai wannan ne. To shikenan, Allah ya taimaka.
Amin.
Bismillah.
Wannan tambayar hukuncin wanda ya sallah rigan shi da jini ko ɗiwa wanda jikinsa ya yi ciwo haka, sai rigan ya ɓaci da jini ko ɗiwa, zai iya sake sallah ne bayan ya gane ko?
In lokaci ya fita ba ya mai da sallah. In lokaci bai fita ba zai yi ta fil waqti. Zai mai da sallah. In ya yi sallah sai iske yana da habas a cikin rigansa. Wato habas, abin nufi najasa wadda daga waje ta zo ta same shi, ko jini ko kuma dai abin da dai duk yana abin da yana fita daga zatin mutum, ko bawali ko kuma abin nan ba gida, duk dai abin da ya taɓa riga. Mutumin nan ya yi sallah mutalabbisi da najasa. To da najasa sai bai sani ba kuma bai yi ganganci ba, daga baya ne ya yi iktishafin cewa rigan da ya yi sallah da shi ɗin nan ba tsahiri ba ne. To a hukuncin shi? Zai sake yin sallah in lokaci bai wuce ba. In kuma ba a ganar masa ba sai can bayan awa 2 ko awa 1 bayan sallah ta tafi, to nan babu biya a kansa, Allah zai gafarta masa. Kuma sallar kuma an Allah ya karɓa.
Wannan na cewa duk da dalilai da suka zo a cikin sunna na tasbihi da addu'a bayan sallah, wasu sun dage akan musanta irin wannan da kuma jayayya.
Ba su da rabo ne, ai babu wani jawabi ma kansa da yawa. Mutumin Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da yana karantawa lokacin da ya tashi sallah da abin da yana karantawa lokacin da ya gama sallah, in ana faɗa ma za ka yi mamakin su. Duk ba za mu iya yi ba. Saboda haka mutumin da ke ce shi baya addu'a bayan sallah, Allah ne ya hana shi ƙofar sa, za ka yi da shi? Allah ya hana shi ya tsaya a ƙofar Allah ya roƙe shi. Sai a bar shi. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Shine sakamakon su. Wato sunna ne ka yi addu'a, tasbihi da tahmidi da takbiri, wato subhanallah walhamdulillah Allahu akbar a bayan sallah. 33, 33. Ka cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ko kuma wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Bayan sa kana iya addu'a da duk abubuwan da Allah ya fore maka. Babu wani abu. Har ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana mamaki mutumin da an yi sallama sai ya tashi a guje yana fita daga masallaci. Annabi ya ce, ai wannan aikin munafukai ne, a kirawa ne din, me yasa ya fita? Sai ya ce, ya manzon Allah, rigan nan shine nawa da matata duka. Na zo na yi sallah da shi, zan koma kuma a can daure ni in daure ɗamara ko wani abun sa ko sa wando in zauna in bata rigan ta rufe jikinta ta yi sallah. Tana gida. Shi yasa na ina gudu zan ba. Ya ce to daidai. Sai ya ce masa gobe sai ka zo. Ya zo sai ya ba shi shawara. Ya ce ga na baka wannan, ka sayi gatari ka je ka ajiye jeji, ka yanke abin nan itatuwa ka sayar, kar in ganka sai bayan mako 2. To da ya zo da mako 2 ya zo ma da guzuri da menene da guzuri da alherin da ya samu. To kaga wannan yana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fore mu da munafiki shine ba zai iya yi addu'a bayan sallah ba. Amma akwai littafi ai wanda na rubuta kan wannan matsala. Itmamul Minna. A ciki duk na kawo bayanai, Allah zai taimake mu.
Wani na tambayar hukuncin wanda ya haɗi jinin da ya fito daga dadashinsa ko daga haƙori, shi zai bata azumi?
Zai bata azumi. In jini ne ya haɗe da haɗe da yawu da ruwa-ruwa, zai bata azumi. Saboda haka ai ba a so a yi wannan. Duk abin da zai fita daga bakin ka ɗin, kar ka yarda ya je makogoro. In bai je makogoro ba, ba komai. Amma in dai ka haɗe shi ya je makogoro, ya wuce makogoro ya shiga ciki, to akwai abun nan, abu zai bata azumi. Sai dai riq, wannan riq da Hausa yawu kankani ƙarami, wannan ya ka haɗe kamar bayan ka tofa ka haɗe wani abu, wannan ba komai, an afuwan ne.
Wannan kuma shi ma tambaya kan hukuncin mai azumi da ya shaƙi turare wanda yake da hayaki, turiri
hayaki. Yawa, na hayaki ba, na yana fita daga tukunya, baya karya azumi.
To, ya ce kuma zai halatta musulmi ya shafa turare da?
Ana iya shafa turare hafifi wanda yake ba zai bata azumin ba. Kana iya sa turare kaɗan. Amma ba taɓa, wato ba a sa ce yana daga cikin abin da suna bata azumi ba ne.
Na, to malam ya isa daga lokaci.
Ya ce ma ya ma'asharal jinni wal insi.
To wannan ya ce wannan ko wai akwai annabawa da aka aiko wa aljannu bisa wannan ayan na ya ma'asharal jinni wal insi alam
Kuma ga Annabi Muhammadu ya aiko shi ga aljannu ba?
Na.
Ai Annabi Muhammadu ya aiko shi ga mutane da aljannu.
Na.
Saboda haka aljannu su ma al'umma ce wadda Allah Ubangiji yana aika musu.
Na.
Kuma daga suna karɓa daga annabawan Bani Adam, suna koron mutanensu.
Na.
Ba mamakin shi.
Na. To, amma akwai annabi aljani?
Wannan shi ne abin da Allah Ubangiji bai faɗa ba a cikin Qur'ani.
Na.
Rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqsushum alayka.
Na.
Ko ba haka ba?
Na.
Saboda haka annabawa sun ce 124,000 ba?
Na.
To kaga 25 ne kurum abin da aka bayyana mana cikin Qur'ani.
Na.
Sauran duk ba ambaci sunansu ba.
Na.
To wa ya sani, watakila ma aljannu ma suna ciki.
Na.
Saboda haka irin waɗannan abubuwa mutum ba zai kokonton su ba.
Na.
A bari da Allah ya naɗe su, ya rufe su, a bar su a naɗe.
Na.
Kuma haka dai, amma dai mun sani Allah kam ya aika da manzanninsa cikin kowace al'umma.
Na.
Wa in min ummatin illa khala fiha. Aha. Allah Ubangiji wato kowace al'umma ya aiko mata da mai gargaɗi.
Na.
Saboda haka za mu ɗauka aljannu suna da nasu, annabawa suna da nasu masu gargaɗi. Annabawansu daga Bani Adam ko kuma daga irinsu, wannan shine abin da ba za mu sani ba. Amma dai mun san Annabi Muhammadu Allah ya aiko shi ga kowa da kowa, fari, baƙi, aljannu da mutane da mala'iku ma gaba ɗaya.
Na.
Dukansu al'ummarsa ne.
Na.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Amin.